وصحبه وسلم وبعد. Shugabannin wannan taro, iyayen makaranta, malamai, wakilai na shugabannin, na shugaban ƙaramar hukuma da shugaban ilimi bai ɗaya, hakimai, duka jama'a maza da mata da suke nan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna farin ciki ƙwarai da gaske da Allah ya kawo mu wannan rana kuma wannan lokaci, ganin 'ya'yanmu sun samu hatama na Alƙur'ani mai girma. Muna yi wa iyayen yara da su kansu yaran murna saboda wannan gagarumar nasara da aka samu a rayuwa. Sannan muna sake so mu amfani da wannan dama mu jawo hankalin su kansu iyayen yara. Kamar yadda aka faɗa a baya, nauyin ba da ilimi Allah ya ɗora shi a kan iyaye. Lallai iyaye su kula da ilimin 'ya'yansu ta hanyar ganin cewa sun sa su a makarantu na zamani da na Islamiyya. Ganin cewa kuma su sake ɗaurewa su sauke haƙƙin da yake kansu na ɗan abin da ake bayarwa a makaranta. Domin duk abin da ka bayar ba biya kai ba, don ba za ka iya biya ba. Ihsani ake bayarwa. Wataƙila in kai za ka zauna ka koyar da su, ba ma ka da wannan lokaci. Muna sake jawo hankalin iyayen yara a kula da wannan. Da su malamai, muna sake tunatar da su cewa waɗannan yara amana ce a gare ku. Ya zama wajibi a lura da wannan amana da iyaye suka ɗora. Kula da tarbiyyarsu da ɗa'arsu. Domin shi ilimi in babu tarbiyya, to amfaninsa bai da yawa. Ya zama wajibi a kula da tarbiyyar yara. Da su yara 'yan makaranta, maza da mata, ya zama wajibi ku girmama malamanku, ku girmama iyayenku, a riƙa zuwa makaranta a kan lokaci. A guji abokantaka da yaran da ba su zuwa makaranta. Da wannan hanyar kaɗai shi ne zai karatunku da abubuwan da ake kuka koya muku zai ɗore. Jama'a gari baki ɗaya kuma muna sake jawo hankali a ci gaba da taimaka makarantu irin waɗannan, musamman masu hannu da shuni da manyan 'yan siyasa, har ma marasa hannu da shuni irin mu. Ya zama wajibi mu ci gaba da taimakawa malaman makaranta da makarantu da ma ɗalibai gaba ɗaya.
Nan muke sake jinjina da godiya da shi wanda ya assasa wannan makaranta. Jama'a dubunnai ake cin moriyarta. Allah ya saka da alheri. Malamai da suke ta ɗawainiya da ɗalibai kuma, Allah ya saka muku da alheri. Wannan gari namu, Allah ya masa albarka. Dukkan matasan maza da mata, Allah ya musu albarka. Dukkan matsaloli da suke damun ƙasar nan tamu, Allah ya mana maganin su. Allah ya zauna da mu lafiya. Ya sa mu gama da duniya lafiya. Zaɓuka da suke gabatar mu, Allah ya sa a yi su lafiya a gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.